بأن الدورة قائمة، وطلبوا مني أن أستضاف. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. على أنني اخترت أن تكون كلماتي باللغة المحلية رجاء أن تعم الفائدة، لكن لا بأس أن أصدرها بمقدمة يسيرة لعلها تضع النقاط على الحروف وتكون عونا لبعضكم على الاستمرار بالتشبث بهذه اللغة والاستمساك بها، وهي لغة القرآن ولغة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولغة بها يفهم الدين أساسا. فلست أدري من أين أبدأ، ولكني كما تفضل الأخ المقدم أخبرت بأن الدورة قائمة، وطلبوا مني أن أستضاف في ثنايا فعاليات الدورة، أن تكون استضافتي في ثنايا فعاليات الدورة، وقبلت ذلك ما دام الأمر متعلقا بالعلم وطلاب العلم، فلبيت دعوتهم وضبطوا لي وقتا يجب أن ألتزم به، لكن طرأت ظروف خارجة عن الطاقة حبستني فتأخرت، فما استطعت أن آتي إلا في هذا الوقت المتأخر، وأستسمحكم وأرجو منكم السماحة، والعذر عند كرام الناس مقبول. وإليكم كلمتي كما وعدت باللغة المحلية لتعم الفائدة. Abinda ya sa na fara da larabci saboda kada in karya ƙashin bayan tsarin, tunda lokacin da muke almajirai an mana daura kafin mu tafi jami'ar islamiyya ta Madina. Kuma sanda muke almajirci a Madina mun zo muna yin daura, wanda alhamdulillah da yawa daga cikin malamanku a yanzu, wasu daga cikinsu masu shekaru da yawa sun riski lokutan da muke yin daura, sun ma yi ta a matsayin ɗalibai. To daga ciki a yadda na sani, ban sani ba ko yanzu manufar ta ƙaru, an ƙara wasu abubuwa a ciki. Daga cikin manufar halartar dauran ma akwai sabawa da jin ana karantarwa da larabci da kuma sabawa da yin larabci. Da za ku ɗan roƙi yaran can ihunsu yana iya shigowa nan. An fahimta? Kuma alhamdulillah a matsayinmu na almajirai, ɗaliban ilimi tun a wancan lokacin mun fa'idantu da larabcin da malamanmu suke yi. In suka tsaya a gabanmu suna larabci, muna ta mafarkin Allah ya sa mu ma mu iya. Har aka zo lokacin da muna kasa kunne ko za mu ji kuskure, in ce malam wane da ya zo ya yi kuskure, malam wane ko tun da fara zuwa ko kuskure ɗaya bai ba. A lokacin mun fara samuwa. Da kuma lokacin da malami zai gama wata tambayar ma ba wata tambaya ce ta kirki ba, amma dan dai ka gogar da kanka a wajen magana da larabci za ka ɗaga hannunka ka yi tambaya a baka amsa, don ka tabbatar da cewa shin ashe za ka iya samun ƙarfin gwiwa ko ƙwarin gwiwar da za ka iya magana da larabci da waɗanda suka iya.
Shi yasa to idan muka tashi, na yi jagorancin daura a shekaru da dama, jagorancin shirya ta, kuma na yi jagorancin gudanar da ita, musamman ta ɗaliban jami'a na Madina. Idan muka tashi a cikin program ɗin, muka tashi lugatul daura, za mu ce al-lugha al-arabiyya. Dan haka duk wani yare da ake sirkawa, ana sirkawa da shi ne saboda maslaha, amma ba shi ne asalin asas yaren daura. Shi yasa na nemi izinin su, idan sun ce da Larabci za a yi, to dole in takure kaina in yi da Larabci. Idan kuma sun ce da Hausa, saboda watakila fa'idar ana so ta tsallake iya ajin ta isa zuwa ga mutane masu kallon mu da sauraro, sai ya zama an yi ta da yaren da kowa zai fi sauƙin fahimta, har iyayenmu mata da suke cikin gidajensu. To a taƙaice, babu wata falala ga ɗan adam da Allah ya masa da ta kai ilimi, wacce jarabawa ce kuma wadda za a tambaye shi akan ta ranar alkiyama. Allah maɗaukacin sarki zai tsaye da kowa ya masa tambayoyi, kamar yadda ke cikin hadisin Abu Barzah al-Aslami, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzo Allah sama yake cewa: lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'in: an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa, wa an ilmihi ma za amila bihi. Za a tambaye mutum akan rayuwarsa gaba ɗaya, za a tambaye mutum akan lokacin samartakarsa, za a tambaye mutum akan dukiyar da ya mallaka, ya aka yi ya same ta, kuma ya aka yi ya kashe ta, a me ya kashe ta. Kuma za a tambaye mutum akan sani da Allah ya bashi, ya me ya aikata da sanin. Kun ga kenan shi kansa ilimin jarabawa ce, amma sifa ce asalinta ta Ubangiji maɗaukacin sarki. A cikin falalarsa da rahamarsa da lutufinsa ya bari bayi su sifantu da irin tasu. So da yawa mu ji Allah ya sifanta kansa da masani a siga iri daban-daban, a sigatu fa'il, kuma wani lokacin tare da ƙara wa kalmar maleji domin ta nufi ƙure a daka a wajen ilimi. Misali, alimun bi zati sudur, da siga ta mudari'i ya fa'alu, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumuna wa ma kuntum taktumuna. Sanan da sigatu fa'al, wa anna Allah allamul ghuyub, allamul ghuyub. Sannan da sigatu af'al, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. To wannan sifar ta Allah ce asali, amma kuma Allah cikin ikonsa, bisa ga ƙa'idar alƙadar al-mushtarak, sai ya hore wa bayinsa sifa ta ilimi wacce ta dace da halitta, kuma sai ya fifita masu ilimin akan marasa ilimin. Don haka annabawa gaba ɗayansu da ilimi ake annabtar da su. Annabi Isa, Yahuda ba san annabi ba ne, amma sai Allah ya sanar da shi cewa shi annabi ne. Suka ce: Ya ukhta ya Maryamu, laqad ji'ti shay'an fariya, ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya, fa asharat ilay. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, qala inni Abdullah. Kaga yana sanar da su ne. Atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Wa ja'alani nabiyyan, ma ma'ana nabi? Annabi shine almunabbi'u anillah. Hada ala qira'ati Nafi' المدني أبي رويم, وقرأ بذلك راوياه نافع ورش وقالون.
Wa qara al-jumhur al-qurra'u tis'a waja'alani nabiyya, amma shi waja'alani nabiyya kamar da Imam Shatibi Allah ji kansa da rahama yake faɗa, wa jam'an wa fardan fin nabiyyi wa fin nubu'ati al-kullu ghayra nafi'i nabdala, wa jam'an wa fardan fin nabiyyi wa fin nubuwati al-kullu alhamzu kullun ghayra nafi'i nabdala. Ko haka ne ko? Yawa, in kalmar ta zo a jam'i kamar fabima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihimul anbiya'a, to kaga wa qatlihimul anbiya'a, al-anbiya'a kaga jam'an kenan. Wa fardan, ko kuma in ta zo a fardi a mufradi kamar annabi wa wula bil mu'minina fin nabiyyi wa fin nubu'ati, da kuma kalmar annubuwa, ma kana li basharin an yatiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubu'ata. To ita wannan alhamzar alhamzu, to duk gaba ɗaya ƙurra'u abdalaha, a madadin a ce annabi'u sai a ce annabiyu, annubuwa, al'anbiya ghaira nafi, amma banda nafi shi yana yin tahqiqin ta ne sai ya ce annabi'u al'anbiya al'anbiya'u a cikin ƙira'ar Warsh kenan. Sannan kuma annubu'a. To idan muka ɗauki ƙira'atu nafi sai zama akhudun ne minan naba'i, ba da labari, shi kuma labari sai ka sani kake bayarwa, haka ne ko? Don haka shi annabi wani masani ne da Allah ya sanar da shi wahayi, yake zuwa ya sanar da bayin Allah. Kun ga kenan akbar miza ta annabta shine ilimi, tunda wahayi shine a zo a gaya maka wani abu wanda ba kowa aka gaya ba, haka ne? Ita kuma ƙira'ar jumhur annabiyu sai ya zama minan nabawa, shi kuma annabawa shine ɗaukakar daraja da matsayi, wanda kuma babu shakka annabawa su ne gaba da kowa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine gaba da kowa. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha dhahrak, sai Allah ya ce me? Wa rafa'na laka dhikrak. To ilimin da shi Allah ya fifita annabawa, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kamar yadda hadisi ya inganta, hadisi mashhuri wanda shuhratuhu ma tughni an isnadihi, na san ba wanda bai san shi ba, na matasan nan da suka zo suka tambayi annabi sama yake ibada, sai su ce kamar tayi kaɗan, sai kowa ya yanka wa kansa aikin da zai yi. Kamar za su sai ce ana a'lamukum billah, duka na fi ku sanin Allah, wa ashaddukum lahu khashya, kuma na fi ku jin tsoron. To shi yasa ma ake sa ran wanda ya fi sani, wanda ya fi sani to ya fi tsoro, wanda ya fi sani sai zama ya fi tsoro. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Ai a cikin bayinsa shi Allah wa'anda suke tsoronsa ma gaba ɗaya a cikin bayansa ai su ne wa'anda suka san shi masana. Kaga kenan darajar ilimin ce aka Allah ya ɗauko da ita, kuma su ne masu hankali, su ne masu hankali, domin su ne idan aya ta sauka suke gane ta, in an yi bayani suke gane ta, suka fahimci cewa akwai kwaɗaitarwa a cikin abu kaza, to gwanda su don su samu abin da aka kwaɗaitar ɗin. Akwai kashedi da tsoratarwa a cikin abu kaza, bari su guji abin don kar su faɗa wa kashedin. Wannan shine mai hankali. Amma mahaukaci ko shine wanda kwata-kwata ma shi bai ma san ma da abin ba, ko kuma ya sani ma amma shi bai yadda ba. Wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nas. Sai Allah ya ce me?
Wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Gashi nan dai misalai ne muna ta bugawa mutane. Mu kawo labarin yan wuta, mu kawo labarin yan aljanna, mu kawo labarin mutanen da, mu kawo abin da zai faru a gaba, mu yi kaza, mu yi kaza. Amma ba kowa ne yake hankalta ya gane ba sai suwa al'alimuna. Har a cikin kafirai Allah ya ware masu ilimin cikin su, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul shu'ara yake cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin, da Qurayshawa ake iftida'an. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, a fassara min me kenan? Wa innahu shine latanzilu rabbil alamin. Yawwa, waye sakko da shi? Sai Allah ya ce me? Nazala a qira'atu qira'ar jumhur, qira'ar kisa'ifa nazzala ala wazni fa'ala ko ina shahid a cikin Shatibiyya ko ba nan ba gidan qira'at ba ne ko akwai wanda ya haddace Shatibiyya Hirzul Amani algata mala. To nazala bihi ruhul amin ko nazzala bihi ruhul amin, ay a'ni ar-ruhul amin. Ana gaya wa larabawan ne da suke cewa manzo Allah shi ya kirkiri Qur'anin ko waƙa ce, inna ma yu'allimuhu bashar. To sai Allah ya ce ala qalbika, in Qur'anin ya zo sai Allah ya saukar da shi sai ka haddace shi. Litakuna minal munzirina, allamu huna lamul me? Lamul aqiba ce, lamul aqiba wa sayrura. An saukar maka da shi, kaga daga saukar wannan sai ka zama cikin masu gargaɗi, tunda sai wahayin ya zo sannan ka shiga gargaɗin, ko ba haka ba ne? Ba lamu sababiyya ba ce, lamu al'aqiba, lamu taqib. Litakuna minal munzirina, kaga an saukar da shi ka haddace shi kuma sai ka kasance cikin masu gargaɗi da Qur'ani. Da wa zakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Da me ya sauka? Da gwaranci ya sauka? Sai aka ce me? Bilisanin arabiyyin mubin. Ku kun san dai duk mawaƙan da kuke da su ba su iya yin Qur'ani ba. Kuma gashi nan a gwada a gani mana, larabci ne dai wanda yake iya tantance tsakanin tsaki da tsakuwa, wanda kai daga jinsa in aka faɗi magana ka san haka take, kai dai ba aka iya faɗa ne kafin a faɗa ba. Kuma an faɗa ka ce a'a ya kamata a canza wannan ada da wannan, sai ka ji bai dace ba. Amma sai Allah ya ce wa innahu lafi zuburil awwali. Maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, maganar zuwan saukar Qur'ani, maganar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun kafin ma a saukar da shi an yi bayaninsa a cikin littattafan farko. Mutanen farko an gaya musu a cikin littattafansu cewa Allah zai aiko annabi zai saukar masa da littafi, kuma wannan annabin shine cikamakin annabawa. Su waye al'awwalina din? Al-yahud wan nasara, ko ba haka ba? Kuma balaraban Maka ya san ba Yahudi, saboda yana haɗuwa da shi a Yaman in sun je kasuwanci, kuma ya san shi a Sham, kuma ya san ba Yahude ya fi shi karatu, tunda shi ba Yahude ba ummi ba ne. Don haka ma in abu ya fito ta wajen Yahudawa, balarabe shayinsa yake, saboda ya san abu ne watakila yana da asali, akwai ilimi a tattare da shi. An gane ko? To tunda kun yarda cewa Yahudawa nan suna da karatu, amma su musulmai ne Yahudawa a lokacin da Allah ya tashi sai ce awalam yakul lahum aya. Me wa zai fassara mun wannan daidai wajen nan? Awalam yakul lahum aya, ashe hujja bata zo musu ba, ko kuma me? Ashe aya bata kasance a garshe. To in mutum zai faɗa da Hausa ba da usulubin Larabci ba fa, yanzu ya kun ba fi'ili ba ne mudari'i ko asalinsa daga me ya zo? Kana. Yawa, ita kana kuma in ta zo a matsayin nasikha me da me take buƙata? Mubtada da khabar ko? Mubtada din ai masa me?
Rufu'a kuma a kira shi da suna me? Ismu kana. Shi kuma khabar ɗin fa a kira a yi masa me? Nasaba, a kira shi da suna me? Khabar kana. To yanzu mu gani. Yakun, ina ismu yakun? Ina ismu yakun a cikin wannan? Awalam yakul lahum aya, awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. To ina khabaru yakun? Eh, aya, ayatan. Me yasa ya zama khabaru yakun? Eh, saboda ga nasabarsa iri-iri an gani ko? To shikenan. To ya zami mu gano ismu yakun? Sai mu caje an ɗin nan me sunanta? Ba masdariya ba ce? Haka ne ko? Wa ma dakhala alaiha fi ta'wil al-masdar fi mahalli raf'in ismu yakun. Wa ta'wiluha ilmu ulama'i bani Isra'ila bihi. Sanin malaman bani Isra'ila da cewa Allah zai aiko annabi, kuma gashi annabin ya zo da waɗannan sifofin. Yanzu wannan kaɗai bai isa ya zame wa mutanen Maka hujja ba. An gane? Kun gane? Tartibin zancen a irin yarenmu don mu gane. Yanzu sanin da bani Isra'ila suka yi wa annabi sallallahu alaihi da sifofinsa da komai, tunda yana nan a cikin littattafansu, kuma su kansu sun riga sun fito sun bayyana cewa eh lallai din shi din ne, amma suna ƙoƙarin su yi hasada a kai. Yanzu wannan kaɗai bai isa ya zama aya ba. To Allah da ya tashi da suwaye kafa hujja? Da bani Isra'ila ko? Amma gaba ɗayansu ko kuma wasu daga cikinsu? Wasu daga cikin sai zaɓi suwa? Ulama, sai zaɓi malaman, saboda ragowar duk tarkace ne. Da ragowar yuyun bani Isra'ila ne ba za a ɓata lokaci ba, amma tunda akwai ulama'u a cikinsu, to ulama'un kaɗai ma su san abin, ai ya isa ya zama abun kunya ga Larabawa su ƙi yarda su ƙi gaskatawa. Awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin ila akhir al-ayat. To kaga a nan malamai hatta na bani Isra'ila ma Qur'ani ya ware su a cikin raƙowar yuyuyin mutane. To yaushe mutum yake zama malami? Idan yayi me? In yayi ilimi, ko ba haka ba ne ba? Ko dabbobi al'ajamawat, amma sai da Allah ya nuna falala takaran da aka koyar da shi ilimi, ko ba haka ba? Waye zai kawo min aya? Yasalunaka maza uhilla lahum, sai Allah ya ce me? Qul uhilla lakum at-tayyibati, ko qul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum, ay wa uhilla lakum ma 'allamtum min al-jawarih. Ma ma'ana jawarih? Jam'u jariha, wal jarihatu fa'ilatun min al-jarhi, wal jarhu fi al-lughati huwa al-kasabu. ومنه قوله تعالى أم حسب الذين اجترحوا السيئات اكتسبوا. ومنه نيل الإنسان في جلده أو التأثير في الجلد، يقال له الجرح، واسم الفعل الجرح. ومنه النيل في العرض، ومنه الجرح والتعديل عندنا في الحديث. To sai Allah ya ce hatta dabbobi waɗanda in kuka sake su, in suka bi naman farauta za su kamo shi ko su ji masa rauni. To abin da suka kamo muku, fakulu mimma amsakna alaikum. Me yasa aka kawo nunin nusuwa a nan? Saboda jam'in ghairul uqala ne. Jam'u ghairul uqala kuma ana masa lamirin sa yana zama da mata. Fakulu mimma amsakna, mimma amsakana maza? Fakulu fi'li amri ne ko? Wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu wujuban taqdiruhu antum. Min ismu mawsul ko? مبني على السكون لا محل له من الإعراب، وهو مضاف، ما إن مضاف إليه في محل جر Mabni ala sukun fi mahall jar. Amsakna, amsaka fi'li madi ne mabni ala sukun litisalihi bi nunin niswa. Haka ne ko? Wal fa'ilu shine wannan nunun din ya'udu ala aljawarih. Fakulu mimma amsakna, ay hadhihi aljawarih, ay الكلاب المعلمة. Amma idza lam takun mu'allama, in ta kamo farautar ta kashe, ba za a ci ba, ya zama mushe. To hatta a dabbobi ma Allah ya ware mai ilimi daban da mara ilimi. Waccan an ce in ta kamo a ci, wannan kuma an ta kamo ba za a ci ba. Haka yanzu yanzu in kana so ka koma farauta da karanka, sai ka koya masa yadda in ya tashi ba zai illata dabbar ta yadda ba za ta ciyu ba. To ƴan uwana, ƴaƴana, na ga da yawa daga cikin fuskokin ko ya kamata a ce ma na haife su. Kuma mazanku da matanku da wuya a samu wanda zai kusa da ma inda shekaru na suke, matsayina na dattijo. Ko akwai mai shakka ne? Har dai dattawan nan da na ga sun rarrafa fuskar su dai, na san duk ba su wuce 'ya'yan nawa ba. In sun yi da kyau su zama ƙannena na ƙasa ƙasa. Wannan a sun tafuka kenan da kyau da kyau da kyau. To ina so in ja hankalinku akan Allah yana fifita mutum idan ya bashi sani, kuma rahama ce da ni'ima ta Ubangiji in ya yassare maka hanyar da zaka je ka sani. To ku gode wa Allah da Allah ya ba ku lokaci da dama da kuka zo inda za a sanar da ku. Na tabbatar da a ce ɗan adam ana auna kilo ɗinsa ne da abin da ya sani, to daga zuwan ku dauran nan, idan da kun auna nauyinku kafin ku zo daura, to har yanzu da kun je za ku ga nauyin ya ƙaru, saboda kun ƙara sanin wani abu, ko na ilimi na gaya ko na ilimi na ala wanda a da ba ku san shi ba. Haka ne? To da Allah ya taimake ku ya kawo ku inda za a sanar da ku tataccen karatu, wanda idan malami yana da awa ɗaya da zai koyar da ku, to in Allah ya yarda ko da mai surutu ne kamar irina, ya shiga can ya shiga nan ya shiga can, a ce a yaɗa surutun a ajiye shi guri guda a ɗauki ilimi, to na san in Allah ya yarda ba zai gaza minti 40 tsantsa na ilimi ba. In ma zai yi surutun da ba ilimi ba, wataƙila na minti 20. An gane? Saɓanin wasu majalis na ilimin da yawa da majalis na wa'azi, yawancinsu wasu ba zunzurutun ilimi ne yake jagorantar su ba. Wani lokacin labarai ne na da da na yanzu, wanda in aka gama ba su da wata fa'ida ta ilimi, sai dai watakila in sun yi kyau, in gaskiya ne, zama tana da fa'ida ta wa'azi. Shi kuma wa'azi ma ana iya mutum wa'azi ma da harara, ana iya ma mutum wa'azi da a kau da kai a ƙi sauraron sa, ana iya mutum wa'azi da kyauta, ana iya mutum wa'azi da a rungume shi a matso da shi kusa, ana iya mutum wa'azi da soyayya, akan iya mutum wa'azi ma da a ƙi shi don ya gyara. Shi kuma wannan ba ilimin rayuwa ne wanda akwai dabbobi ma da kafirai ma duk suna da shi, wannan gwargwadon yadda Allah ya sare wa mutum ne. Amma ilimi zunzurutu wanda da shi ne zaka ginu ka zama mutum sosai, sai wanda aka koya maka shi, wanda aka ɗauko shi daga cikin littattafan da suke ƙoƙarin fahimtar da kai alkitabu wa sunna, ko kuma daga alkitabu wa sunna ɗin kai tsaye. Saboda haka yau a ce ka zo tun safe ka yi awa 4 ko 5 ko 6, ɗan hutun da kake da shi bai kai awa 1 ba. Duk malamin da ya shigo wani ma jira yake wannan ya fita, ya daɗe ya ƙara min minti kaza, yana fita shi ma wannan ya zo ba zai saurara maka ba, ya ci gaba da baka karatu. A gani na gaskiya, in aka ce a kawo gwarazan wata, to su ne wanda Allah ya sare musu hanyar da za su nemi ilimi. Akwai wanda yanzu suna nan amma ba su samu damar ba, ko sun zo ba a ɗauke su ba, ko ba su san ana yi ba, ko kuma ga damar ta zo amma namiji ne shi yake nemo abincin gidansa ko gidansu, ba zai iya bari ya taho nan ba, ko kuma a'a ga damar ta zo amma kuma ya shiga wata sabgar ta daban. To ku gode wa Allah a bisa wannan. Zan muku nasiha kuma ku zama masu kyakkyawan sauraro, husnul isgha wal istima'. Kakka kuskura bacci ko kasala su hana ka sauraro. Sannan kuma abin da ka saurara ba shi da amfani in baka fahimce shi ba. To ku zama masu husnul faham.
Don haka idan aka kawo yanzu misali Ibn Umar, Nafi, Malik, na fahimci ana so a yi maka misali a isnadi muttasil ne, ko kuma in aka tsaya anan a ce silsilatul zahab. Wannan Al-Fadl ibn Dukain, Abu Nu'aym, Al-Bukhari, za a iya baka misali da wannan isnadin da yawa. Ban san ko don me yasa malamin ya rubuta muku ba, amma misali ni zan iya maka amfani da shi in ce maka bari in baka misalin hadisi kaza, sai in ka maka irin wannan isnadin, ko in ce bari in ka maka misalin isnadi mai irin launi kaza, sai in ka maka wannan. To in baka fahimci manufata ba, to misalin zai tashi a banza ne. An gane? Zai yi ta labarin ban dariya da suke faɗa. Ina yawan ganin sa yana yawo yanzu, har da yake an lokacin social media, mu tun kafin social media muka karanta, muka aka ba mu shi, muka yi ta dariya. Malami ya zo ya yi bayani a kan hadisin latattabi anna sanana man kana qablakum. Kun sa a ƙarshe an ce hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. A yadda su suke bayarwa a labarin, sai malamin ya ce akhrajahu at-Tabarani. To can wani sai ta yayi, ce daga hannu ce sheikh, yani Tabarani shine akhraja dabba min al-juhur, tunda an ce ko da za su shiga cikin ramin guza ko damo sai kun bi su, amma Tabarani ne ya fitar da shi. Sai ce okay, shi Tabaranin ne ya bi daman cikin rami ya fitar da shi. Sai ce ta kai malam, shi wannan ba wai ana nufin abbabbu ɗin nan da aka faɗa isti'ara ne. Sai ce oh, ba na Tabarani ba ne, aro shi yayi. To daga wajen waya ya aro shi? Kuma ma za hadasa lahu irin wannan. Ce kaga wannan bai fahimci ina aka dosa ba. Ana ga yaƙi yana ga ƙura, ana Katsina yana Daura. To sai ka tsaya ka fahimci ina aka dosa, ina aka dosa. An ba da labarin wai mai wa'azi ya tashi ya tara tsofaffi a masallaci. Wani abokin mai ke ba labari a Saudiya, ya ce to sai shi yana ce musu, to ya jama'a, ittaqullaha fi auladikum, fi banatikum, khasatan albanat, banatukum yahmilna aljawwalat, lokacin BlackBerry ma, lahum al-iPhonat wal BlackBerry wal Samsonat. Su kuma mutane malam sun dai san malamin yana wa'azi in ya ɗau zafi kamar wa'azin mata, ai ta faɗa, ai ta faɗa. Ya ce Allah zai tambaye ku akan ‘ya'yan nan naku mata. Atadruna ma za taf'alu banatukum idza janna al-layl ma'a jawwalatuhun? Kun san me ‘ya'yanku mata suke in dare yayi da wannan wayoyin nasu? Ce innahunna yatahaddathna ma'al habib. Sai ce sallallahu alaihi wasallam. Alaji yanzu wannan ya faru. An ce inna wannan yatahaddathna ma'al habib, suna nan suna hira da masu to ka sai balarabe kawai yanzu ya saboda tsabagen san Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai da an ce al-habib ma ce sallu ala al-habib, to Annabi sallallahu alaihi wasallam, salli ala Muhammad. To sai ka zama mai husnul fahm. Amma wayannan duka labaran da na baku almara ce ake bayarwa, kar ku ce min ya faru ko malam ma a gaban sa ya faru, ni ma duka ji nake ana yi. Misali kawai na baku dan ku fahimta, ba kuma ilimi ba ne shi wannan din, kawai mujarradu misali. Idan haka sai kun zama masu husnul faham. In ba ku fahimta ba to karatun ba zai muku amfani ba. To sai kuma husnul su'al. Idan aka yi misali al-mu'allaq, al-mursal, al-mu'dal, al-munqati, al-mudallas, wadih? Sai ka ji an faɗi ta'arifin al-munqati, sai ka ji an faɗe shi, kuma sai ka ga mu'dal ma shi ma al-munqati ne, ka kasa tantancewa. To wannan as-saqitu ma saqata min sanadi rawiyani fa akthar ala tawali, wannan kuma ma saqata min sanadi rawin fa akthar la ala tawali. Idza tashkala alayka tusal, ka tambaya dan Allah, ala gafarta mala. In kana jin kunyar tambayan malamin a aji, in ya fita ka bi shi ka tambaya. In kana haibar, akwai wa'anda ɗaliban da suka yi malami yana ba su tsoro, ni ma ina cikin su. Za a iya ai darasi 10 ban tambayi malami ba, sai na ma shirya tambayan na tsara, sai in ji tsoro, sai in kasa tambaya. Kai wallahi sai na bi malamin ma kamar zan tambaye shi. In malami ya zo ni jiki na rawa yake. Allah ya sa mun tsoron malamai, wannan halitta ce na sani.
Ba wani abu ne na daban ba, akwai masu irin wannan halittar. In da malami ya tashe su ma sai su hau, watakila bakinsu yana rawa yana waye. Amma aka ce wannan ba wai malami na ne mai koyar da ni ba, ko a filin arfan aka tashin zan iya yin bayani da yaren da na iya yin bayani da shi, amma na san ina da haibar malami. To in ban gane ba sai in samu wani cikin ɗalibai da nake tunanin ya gane, sai in tambaye shi, ko kuma sai in ɗau karatun sai in je in nemi wani wanda na san ya fahimci karatun sai ya koya min. Daga nan karatun ya zama ilimi a wajena. Amma idan ya zanto kana karatun baka ganewa kuma baka tambaya, ko kuma aka yi karatu so ɗaya ka ji baka da tambaya, aka yi na biyu ka ji baka da tambaya, aka yi na uku ka ji baka da tambaya, to gaskiya anya ku karatun nan kana fahimtar sa. Amma aka yi karatu ka tashi dawo da shi sai ka ji wani abu baka gane shi ba, daga baya Allah ya sa ka gane, ko ta hanyar tambayan malami ko ta hanyar ka ji abin ya shige ka, to da alama gaskiya kana fahimtar karatu. To dan haka ina ba da shawara ya zama kana da husnul su'al. Sai abu na ƙarshe kuma shine husnul hifz, kiyaye abin da haddace shi. Kar ka je ka zo ka ɗau karatun kuma ka bar shi a karatun, zai zama kullum aka zo ana yin sa zai dinga burge ka ne, amma kai ba za ka iya yin sa. Sai a zo a ce maka ina abu kaza, ka ce in kana rubuta ka ce dan Allah bari ina jin aika takardar tana nan, aika littafin ni ko na tabbatar na rubuta. Ala law a'i kullama asma'u wa ahfazu min zaka ma ajma'u wa lam astafid ghayra ma qad jama'tu la qila huwa al-alim al-misqa'u ولكن نفسي إلى كل علم من تسمعه تنزع فلا أنا أحفظ ما قد جمعت ولا أنا من حفظه أمنع وأظهر بالعي في مجلس وعلمي في البيت مستودع ومن يك في علمه هكذا يكن دهره قهقرا يرجع. Yace amma law ai kullama asma'u, ina ma dai a ce duk abin da ake karanta wannan ina kiyaye shi, ina riƙe shi. Wa ahfazu min zaka ma ajma'u, kuma duk abin da na taro na karatu da wanda na ji da wanda na yi recording da wanda na rubuta ina zuwa in haddace. Ina ma dai haka nake yi. Wannan yana faɗa ne fa bayan ya girma ba zai iya ba. Walam astafid ghaira ma qad jama'atu, kai ka kaddara ma na dakata da ƙara tara sabon ilimi, kawai iya wanda na haddace shi kaɗai ne. Laƙila huwa al-alimu misqa'u, da za a ce aini ne malamin nan da in na fara bayani ba wanda ya kai ni. Sai ce amma sai dai walakin na nafsi, sai dai zuciyata duk sanda ta ji za a yi daura sai ta kai ni, duk sanda za a yi karatu sai na ji, duk sanda wani malami ya karatu, huɗubar juma'an nan ta satin nan in a Kano kake ka ji ta Alfurqan, ka ji ta Almuntada, ka ji ta Imam Al-Bukhari, ka ji ta Usman bin Affan, ka ji ta Ihya'us Sunna, ka ji ta Triumph, ka ji ta Maza, ka ji ta Nasarawa, duk inda hudubobin nan kafin juma'a ta zagayo duk ka ji su. Amma aka ce to a taƙaice mai kafa idantu da shi duk baka riƙe ba. Ka ji laccan Malam Jafar ta gwagwarmaya wacce yi ta, ka ji ta so 50, amma kuma har yanzu baka kiyaye ta ba. Sai ce to ni gashi fala ana ahfazu ma qad jama'atu, ni gashi ban haddace abubuwan da na tara ba, wala ana min jam'ihi, kuma yanzu ni na in daina tarawan. Kuma wa azharu bil ayyi fi majlisin, in an zo majalisi da an yi tambaya sai kaga ina ina wa ilmi fil baiti mustajma'u, ga kuma ilimin na wancan na tuttuka littattafai yana gida, ni na kasa. Sai ce wa man yaku fi ilmihi hakaza, duk wanda ilimin sa haka yake ji yake yi baya kiyayewa, ya kun daharahul qahqara yarji'u. Kullum ba da nake so in faɗa muku, Imam Shafi ya ce ilimi na yana tare da ni duk inda na tafi, yana amfanar da ni. Zuciyata ce take adana shi, ba wai a cikin sunduki ko akwati ba. In ina gida ilimin yana gida, in ina kasuwa kuma ilimin yana kasuwa. Don haka ku yi ƙoƙari duk abin da aka koya muku ku kiyaye. Wannan daurorin su ne masomin zama malami.
Kuma waɗannan malaman naku, Allah ya saka musu da alkhairi, ya buɗa musu a cikin rayuwarsu, ya sanya musu ikhlasi, ya ƙara musu jajircewa da ƙoƙari. Su ba abin da suke ƙoƙarin yi kenan, su ji na jami'ar wanda malamai suke yi a nan gida, su dinga bibiya. Na je Madina, 'yan Madina suka tare ni, suna tuna min karatun da na yi wanda ni ban san na manta shi. Ai ka ce kaza a waje kaza. Har wasu daga cikinsu masu himma mun haɗu da su a wurin daura, suka ce, to malam, gaskiya muna so mu maka nasiha, maka gyara a waje kaza. Malam, wata rana da ka ce kaza, da ka ce kaza, da ka ce kaza. Bibiya suke yi. Akwai ɗalibin ilimin da ya saurare ni ina sharhin Maksura ta Ibn Duraid, Maqsura Ibn Duraid, wani littafi na ɗan Duraidu, wandan luga kenan ake ce masa. Sai ji na zo kan aliyatun bil ya'malati. To sai na ce aliya, sai na fassara aliya da cewa rantsuwa kaza kaza, na kawo shawahid, shahid na Qur'ani, shahid na waƙoƙin Larabawa da sauransu. To a ciki sai ya ji a shahid ɗin Qur'anin na kawo aya cikin Suratul Nur, wala ya atali ulul fadli minkum. Sai ji na ce da na yi taujihin, sai na ce akwai ƙira'a shazza, wala ya ta'alla ulul fadli minkum. To ashe da nake yin sharhin mu'allaqat na mu'allaqa ta Imrul Qais, na ce wa abin nan wa yawma dakhal wa yawma ala zaharil kasib ta'azzarat alayya wa alat. To a nan ma na ƙara cewa ƙira'a shazza, wala ya ta'alla ulul fadli minkum. Kuma ashe a wani karatu ma ya sake jin na ce wala ya ta'alla ƙira'a shaza. To shi ba ina jin irina ne, yana da shayin ya fuskanci wanda yake zaton malami ne, da ni ba malami ba ne. Sai ya kirawo Malam Umar Shehu Zaria, sai ya masa bayani. Ya ce, malam, wannan kuskure ne gaskiya, ni ina bibiyar karatun malam, amma wannan ya ta'alla din ba ƙira'a shaza ba ce, ƙira'a Abu Ja'far al-Madani. To ya ce da na ji na farko na ce sabaqu lisani, da na ji na biyu ma na ce ko mantawa ne, amma da na ji na uku sai na ce to ina jin malam yayi wahami ne. To dama tun da ni ba mutakassis ne a qira'at ba, ba ma a san ni da harkar Qur'ani ba, illa dai ni masoyin Alqur'ani ne kuma ina son masu Alqur'ani. To shi sai Malam Shehu ya kwafo min, ya turo min bayanin da suka yi ko kuma ya min bayani. Yana kan ya ƙarasa bayanin ma ni ma na gane kuskure ne. Na ce to wai ni da wani dalili na dogara da cewa ƙira'a ce shazza? Shin gaya min aka yi ko karanta ne kawai? Sai na fahimci wallahi wahami ne. To wannan idan ɗalibin ilimi yana bibiya ya kiyaye, kaga ya kiyaye magana ta ta farko, ya kiyaye ta biyu, kuma ya zo ya bibi ta uku, ni ma ya taimake ni. Duk tun daga ranar duk karatun da zai fito na gaba, in Allah ya kaddara wani abu ya biyo ta kan wajen, to zan gyara in faɗi daidai. Yanzu ya taimaki hatta duniyar karatu ma. Ni kuma sai na ce a'a, da Allah kai masa godiya, kuma ka ce masa gaba in ya ji irin wannan, ni ma ƙofa ta a buɗe take. Ai irin wannan su kake maraba da su. Ai dama ba a tuwo don miyar bayan ludayi. Ai da ire-iren waɗannan ake, saboda irin su ake yin karatun mana, yi mana, ko ba gaskiya ba? Ba a yin tuwo don miyar bayan ludayi, ko don shi ake yi. Yawa shi ma ka rubuta Hausa ce, ni ma ina da diwanin da nake rubuta karin magana in na ji sabo. To ƴan uwana, ina yi muku fatan alkhairi, kuma ina yi muku nasiha, ku zama masu ikhlasi. Kun gane? Ku zama masu ikhlasi da yi dan Allah, da yin karatun nan dan ya amfane ku kuma ku amfanar. Allah ya sauƙaƙe muku, ya ba ku ikon samun abin da kuka zo nema. Kuma waɗanda suke da dama ta tafiya jami'o'in nan namu, musamman Jami'ar Islamiyya ta Madina, saboda ta fi sauƙin karatu, za a ɗauke maka nauye-nauye da yawa. Ina fatan duk waɗanda suka nema Allah ya ba su. Na san akwai da yawa da sun nema a wannan neman da ake, masu shirin nema ma Allah ya ba su. Idan baka samu Jami'ar Islamiyya ta Madina ba ko ɗaya daga cikin jami'an Saudiya, shi karatu Ya danganta da niyyarka da kuma taufiƙin da Allah ya maka. Da yawa akwai ɗaliban da suka yi jami'an Nijar, Allah ya tara musu karatun da wani ma ya je Madina bai same shi ba. Kuma jami'ar Nijar jami'a ce wacce take da malamai masu nishaɗi wajen koyarwa, kuma mun gani, mun kuma gani, mun kuma gani ɗaliban da suka mai da hankali suka yi karatu suna amfanar da al'umma. Wasu su ma duka Allah ya ɗaukaka muryarsu sun zama manya-manyan malamai. To mune muku fata waɗanda suke neman jami'an Nijar Allah ya ba su. ‘Ya'yanmu mata masu aure a cikinku, Allah ya alkinta muku aurenku, ya arzurta mazajenku, ya ba ku zaman lafiya a cikin gidajenku, ya raya muku zuriyarku, marasa zuriya Allah ya ba su. Wataƙila akwai zawarawa a cikinsu, wata mijinta ya mutu, wata aurenta ya mutu. To muna fatan Allah ya ba su mazaje suma. Akwai kuma 'yan mata masu tasowa wacce duk lokacin ta yi, Ubangiji Allah ya ba ta miji nagari, kuma ya mata zaɓin mijin da zai amfanar da ita duniya da lahira. Malamanku Allah ya yi musu arziki, Allah ya sa su gama lafiya, su gama karatunsu lafiya, waɗanda suka gama kuma Allah ya ci gaba da jagorantar rayuwar mu baki ɗaya. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba zan rufe ba sai ni ma na yi addu'a ga Malam Abdul Wahab, uwa uba, wanda a yanzu irinsu da suka rage a duniyar mu ba su da yawa. Kullum ina faɗa, ina ƙara maimaita, kuma ba na jin kunya in faɗa a ko'ina, sai in suna nan ne ba na so in faɗa a gaban idonsu. Amma kaga Malam Abdul Wahab, kaga Malam Yakubu Musa, kaga Malam Abdullahi Balalau, fi kasirin min amsalihi, musamman na Malam Abdul Wahab da Malam Yakubu Musa, Sheikh Abdullahi Balalau, saboda irin nauyaye-nauyaye na jagorancin al'umma da suke iya ɗauka. Wallahi ran da duk muka rasa ɗaya daga cikinsu, Allah ne kaɗai zai iya zama gatan mu a rayuwa. Malam Abdulwahab, Allah ne kaɗai ya san girman nauyin da yake kansa. Kuma ni dai a kusa ban yi tunani na gano akwai wani mutum da yake da irin zuciyarsa ba, wanda gaba ɗaya ya rasa hutu, kuɗinsa gaba ɗaya sun zama na al'umma, kuma shaida ne. Kuma shi nemo al'ummar yake ta taho, in baka zo ba ya yi fushi da kai, in ta kai ma ya kamar zai kai maka duka. Ya ba wa ɗaliban kuɗi, ya ba su kayan kuɗin, gaba ɗaya rayuwarsa tun daga tashinsa daga bacci, wallahi hutunsa ba shi da yawa. Bai kai ya yi tsufan da ya a zahiri ba, amma irin waɗannan nauye-nauyen Allah ya ba mu shi ne watakila don ya yi amfani da shi ya samu aljanna. To kada mu yarda wannan ƙoƙarin nasa ya tafi a banza. Mala Yakubu Musa rashin lafiya da yawa yanzu ta dame shi, ba a cika ga wasu ma ba su san shi ba, saboda waɗanda suka taso shekara 30 baya zuwa yanzu sun san irin nauyin da yake wuyan Malam Yakubu Musa. Yadda kaga Malam Abdul Wahab a nan, haka Malam Yakubu Musa yake a Katsina. To da Malam Yakubu da Malam Abdul Wahab ayyukansu kuma cika wa juna suke yi. Wani abun in ya gagari Malam Yakubu sai dai ya turo Malam Abdul Wahab, wani abun shi da kansa Malam Abdul Wahab din sai dai ya tafi ya je wajen Malam Yakubu har da shi da kansa. To kuma dukkansu da Malam Yakubu da Malam Abdul Wahab, idan kuma ka ga wani abin da shi kuma Balalau yake ɗauke musu, zaka sha mamaki. Su ma kuma suke ɗauke masa. Da haka waɗannan mutanen ku ci gaba da yi musu addu'a. Eh?
Za ka ci shugaba Balalau.
Eh.
Akwai ɗalibai a jami'ar Nijar mutum 46 wanda yake ɗaukar ɗawainiyar su. Tun daga kuɗin motar da biyan su.
Komai da komai.
Komai da ana kashe kusan kowane mutum ɗaya kusan sama da naira 700,000 a Da abincinsa da komai.
To wallahi wannan a shekara. To wannan ɗan kaɗan kana cikin su. To wannan ɗan kaɗan daga cikin tarin abubuwa irin waɗannan mutanen, muna fatan Allah ya tsawaita rayuwarsu, kuma muna fatan kada Allah ya kawo abin da zai fitine su ya taɓa musu imaninsu da ikhlasinsu. Kuma muna yi musu uzuri, su ‘yan adam ne, suna iya yin laifi. Mu kanmu ‘ya'yansu wani abu in sun yi sai mu ji ba mu ji daɗi ba, saboda a fahimtar mu sai mu ga kamar da ba haka aka yi ba. Amma na tabbatar da cewa ko ka ji ba daɗi, da wahala in kai ne ka iya kwatanta irin abin da suka yi. Wayannan mutanen, ina faɗan wannan, wallahu shahidun ala zalik, na san rayuwarsu Akwai hikima a cikinta da Allah ya tsawaita rayuwarsu. To muna fatan mun san ba za su dawoma ba, za mu dawoma. Yanzu yadda nake baku labarin nan, za a zo lokacin da ko ni na mutu a dawo da magana ta a ce mutumin nan ya faɗa za su mutu kuma sun mutu, ko kuma su sun mutu sun ban mu da rai. Mu zo mu dinga tunawa, mu yi ƙoƙari mu yi musu kyakkyawar addu'a, ko mu ci gaba da moran alherin da Allah ya sako mana ta hanyar su. Shi Allah ya saka masa da alkhairi a bisa wannan yunƙuri na ɗaukar mafi yawan ɗawainiyar wannan daura, ta ba da wurin zama da waɗansu nau'o'i na da'am ma ma'anawiya da hissiya ma, wanda Allah ya san su, wasu kuma kun san su. Allah ya ƙara masa lafiya, kuma mu ma Allah subhanahu wataala ya kare mu da lafiya, ya rufa mana asiri, ya suturta mu baki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.